من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدتاكي حدوى أنا مسلاتي أبو هريرة رضي الله عنه wanda ke shiyar gwiwa a nan Sakkwato birnin Shehu, inda muke karanta tafsirin Alkur'ani mai albarka a kowane yammaci daga cikin yinnan watan Ramadan. Muna roƙon maɗaukakin sarki ya mana albarka ga abin da muke karantawa, ya sa ya zama hujja gare mu ta shiga aljanna. Yau muna maraicen Talata kenan ko? 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1440, wanda ya zo daidai da 21 ga watan Mayu na shekara ta 2019. Mun kwana akan aya 32 cikin suratul Rum. Za mu tashi zuwa inda Allah ya bada iko, wataƙila za mu kammala sura a yau. Wa idza massan nasu durrun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه، ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون، ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Wa idza massa an-nasa durrun da'aw rabbahum munibina ilayhi. Idan cuta ta sami mutane, da'aw rabbahum, sai su riƙa kiran ubangijinsu, munibina ilayhi, suna masu koma zuwa ga Allah. Anan sai su manta waɗanda suke shirka da su a da. Idan suna cikin walwala da jin daɗi sai su kira wani tare da Allah, amma in sun shiga kunci da bala'i to Allah kaɗai suke kira. Kuma idza azaqahum minhu rahmatan, sannan idan Ubangiji ya ɗanɗana masu rahama daga wurinsa, wato suka samu lafiya ko suka kuɓuta daga cutar da suke ganin za ta cin masu, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai wasu ɓangare, wasu ƙungiya daga cikin su su riƙa yin shirka da Allah. Wannan yana ƙara suranta mana shirkan mutanen da, wadda ba a yin ta sai lokacin jin daɗi, amma idan an shiga kunci sai a kira Allah. To kaga daga bisani shirkar ta canza salo, sai zanto ko a kunci ma wani ake kira ba Allah ba. Wannan ita ce shirka ta baya-baya, amma wadda Allah yake magana kan ta ita ce shirkan mutanen da. Ga al'ada ɗan adam idan cuta ta same shi to yakan yanke ƙauna, sai ga kamar ƙarshen sa yazo. Ko ciwo mutum sai kaga yana ya fita hayyacinsa, yana ta wasiki, yana ganin ga mutuwa nan, kamar Allah ba zai sake ba shi lafiya ba. Yakan manta ma da ni'imar da Allah ya masa ta tsawon lokaci ba cikin wannan halin. Misali idan mutum ya zazzaɓi sai ka gan shi yana raki, alhalin wataƙila shekararsa 7 bai taɓa yin zazzaɓin nan ba.
Ashe ni'imar da aka bashi ta lafiya shekara 7, kafara ta da ciwon wuni 7 ko kwana 7 ko kuma 17, kai ko wata 7, ai kaga ya kamata in ɗan adam mai nazari ne ga mai haƙuri gare sai ya kwatanta jin daɗinsa da wahalarsa. Idan talauci ne ya cimma mutum, ya kai wa baya da abinci, gaba ɗaya manta baya yake, sai ka ga bai magana jiya, bai magana shekaran jiya, yau kaɗai ta dame shi. Alhalin surar da aka haife shi ba a taɓa yin da bai ci abinci ba, amma yau tun da ya rasa to sai ya yi taraki. To kuma ga al'ada idan ya ni'imtu ya samu abin da yake so, to nan ko girman kai zai sai riƙa jin kamar ba abin da zai koma samu shi. Shi sa Allah ta'ala ke jan hankalinmu da cewa a kowane yanayi mu tuna ɗaya yanayi. Idan kana cikin ni'ima ka tuna akwai lokacin wahala, sai ka yi ma wannan wahalar tanadi. Wani tanadi za ka yi ma wahala? Shine lokacin da kake cikin ni'ima ka tuna Allah. Sadda kake da lafiya ka taimaki mara lafiya, sadda kake da arziki ka taimaki mara, sadda kake da ƙarfi ka taimaki mai rauni. To lokacin da naka raunin zai zo, kai kuma sai Allah ya kawo mai taimaka maka. Lokacin da ciwon ka zai zo, sai Allah ya kawo maka mafita. Lokacin da tsufa zai zo maka, sai Ubangiji ya hore maka wanda za su riƙa ka. To wannan shine abin da ya kamace dan adam. Don haka Allah ta'ala ta illa alladhina sabaru wa amilu salihat. Shi dan adam qanutun ne, ya'usun ne, mai yanki ƙauna ne. Da zaran wahala ta same shi sai ya yanki ƙauna gaba ɗaya, ya daina su da cewa Allah da rahma. Sallati illa alladhina sabaru wa amilu salihat. Sai da waɗanda idan matsala ta samu sai su yi haƙuri, idan ni'ima ta samu su yi abin ƙwarai. Kaga sabaru yani fi shada'id, wa amilu salihat fil masarrat. Idan suna cikin jin daɗi sai su yi aikin ƙwarai, idan suna cikin wahala kuma sai su yi haƙuri. Wannan shine halin mumini. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra'u shakar fa kana khairan lah, wa in asabathu darra'u sabar fa kana khairan lah. Shi mumini kowane lamarin sa ban sha'awa gare shi. Idan yana cikin wahala sai ya haƙuri, sai Allah ya ba shi lada. Idan yana cikin ni'ima sai ya godiya, ma'ana yayi abin da ake buƙata, sai kuma Allah ya ƙara ba shi lada. To shi da Allah ce sun bai za a zaƙahum minhu rahmatan. Sannan idan Allah ya ba su ni'ima ya rahama gare su, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Da sun koma cikin jin daɗi sai wani ƙungiya daga cikin su su riƙa yi ma Allah shirka, liyakfuru bima atayna, don su kafirce da ni'imar da muka ba su, su manta da duk shekaru da muka yi muna ba su jin daɗi, muna ba su lafiya, muna ba su kwanciyar hankali. To lam a nan ɗayan biyu, ko ta zallamu ta'lil, ma'ana yushrikuna liyakfuru bima atina, ko kuma ta zallamu al'aqiba, aqibatu amrihim kufranuhum bima atainahum allati fatamatta'u fa sawfa ta'lamun. To ku ta jin daɗi in dai duniya ce, fa sawfa ta'lamun, kuna shirin gane. Wannan shi ce makaci. Kamar malami a cikin aji ya ce ɗalibai, duk wanda bai yi karatu ba zai gane kurinsa. Ko kuma ya baka assignment ɗaya kaki, ya baka na biyu kaki, sai ce za ka gane baka da wayo. Wato ma'ana ƙarshen shekara ko ƙarshen term idan result ya fito za ka gane baka da wayo. Shi ake ce maƙyaci. Allah ke fatamata uku ta jin daɗin, fa sawfa ta'lamun, kuna shirin gane, za ku sani, za ku san abin da kuka in daidai ne in ba shi za ka ya fi kyau ma gare ku tun da wuri ku gyara. Am anzalna alaihim sultana.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Am anzalna alaihim sultanan, ko suna da wata hujja wadda muka saukar masu, wani littafi da ake karantawa ko wani manzo da yake isar da sako, fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushriku, yanzu yana magana da shirkar da suke yi. Akwai wani manzo ne da ya ce a bauta malata da Uzza da Manata da Hubal? Akwai wani littafi da Allah ya saukar ya ce ya yarda a bi wani ba shi ba, ko a nemi taimakon wani ba shi ba, ko a dogara ga wani ba shi ba, ko a duka ma wani ba shi ba? Babu. Fa idza azaqna an-nasa rahmatan, idan muka dandana ma mutane jin daɗi, muka ba su lafiya, muka ba su kuɗi, ga kwanciyar hankali, farihu biha, sai ta murna da wannan. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan matsala ta same su, abu mai bata maka da shine sayyi'a. Allah ya ce bima qaddamat aydihim, kuma wannan din yana samun su ne da abin da hannayensu suka gabatar. Ma'ana duk wata musiba da kaga ta cimma mutane, to mutane suka jawo ta. Wannan ya cikin manyan manyan dokoki da ka'idodi na rayuwa waɗanda ya kamata mu san su. Abinda muke shi ke ja mana matsala. Idan ka ga ana zaune lafiya, musiba ta zo, babu kwanciyar hankali, laifukan mutane ne. Idan ka gana cikin ni'ima, talauci ya zo, laifukan mutane ne. Idan ka ga ana da lafiya ga jiki, annoba ta sauko, laifukan mutane ne. Sai Allah ce kuma idan wannan ya same su, idahum yaqnatun, sai su yanke ƙauna. Ku tuna lokacin da fitinan Boko Haram ta kai ko ina a Najeriya. Duk 'yan Najeriya gaba ɗayan mu ne muka yi har tsayawa, muka yi ta addu'a, muka yi ta addu'a, muka yi ta roƙon Allah. Ko ni na san akwai wanda kafin fitinan Boko Haram bai taɓa yi ƙasa addu'a ba, amma aka waye gari in sallah yake, Allah ka kawo mana zaman lafiya, saboda kowa ya jaji masallacin nan fa da duk kofofinsa kulle, nan ƙofar liman kulle take, inda ake shigowa sai an caje ka, ko liman zai shigo sai an daddafa masa. Duk hankalin mai tashi, kamar abin ba zai canza ba. A mafi yawan garuruwan babur ma a cikin garinku sai ka sauka, in ma ka goma ta sai ta sauka, kaga dattijo da ke faninsa a babur ya sauka yana ja a wulaƙance. Sai muka ga kamar wannan ba zai canza ba. Ya wuce ko bai wuce ba? To amma da yake ba gyara halin mu muka yi ba, kuma sai ga wata matsala ita kuma ta sake bullowa, ita ce satar mutane, a tare mutane a daji, ta kai ma a shigo cikin ƙauyuka, yanzu an fara kaiwa ga birane, a isko mutum har cikin gidansa a birni, a ɗauke shi a ce kuɗi yake. Daman masana sun daɗe suna tsawatarwa cewa ƙasa irin Najeriya wadda Allah ya ba tarin arziki, idan aka waye gari 'yan ƙalilan mutane ke kwashe arzikin nan, suna zuwa suna kaiwa ƙasar waje suna ajewa, ‘ya'yan suna waje suna karatu, su asibitocin waje suke shan magani, bugu ciwon kai in yaji zai tai Germany ko ya ce Ingila ko ya ce Saudiya ko ya ce Dubai. ‘Ya'yansu ba su shan ruwan ko ruwan sha wata ba su sha, sai ruwan kwalba. Idan yaro zai gama jami'a, baban sai ɗauki ya yanka masa albashi ₦200,000, a lokacin da ana fafutukan minimum wage na ma'aikaci yanzu 30,000, shi wai kafin ya samu aiki ne za ka ci tun da ɗan wani ne, to dole fayil ɗinsa sai a manya-manyan ma'aikatu za a kai, inda akalla za a ninninka masa daga wannan albashin da babansa ya yanka masa. Wasu sun sha faɗakarwa ta idan rayuwar Najeriya ta ci gaba a haka, to wallahi wata rana waɗancan da ake danne ma haƙƙinsu, waɗanda ba su ma san ƙasar suna da arziki ba, to za su mai da martani. Buga shi lalace. To da haka yau in kai basarake ne, baka da kwanciyar hankalin cewa ba za a zo gidanka a kai ma farmaki. In kai attajiri ne, baka da tabbacin ba za a tare ƙofar gidanka a ɗauke ka ko a hana ma fitowa ko a yi maka ta'addanci ba. Kai ko malami ne kai wanda abin da ya sani Shine karantar da addini, amma kyawun rigar kama yana jan hankali, kai ma ana tunanin me za a samu a wurin. Ba wanda aka bari. Kai wani wurin ma fa ya kai ma kidnappers sun rasa wanda za su sauka, gungun almajirai suka ɗauki. Wani ya faru nan yankin Tureta, gungun almajirai wa'inda bara suke ci abinci suka aika ma malamin su cewa a kawo kuɗi, ya ce ina suke? Suka ce to a kai zabbi kasuwa. Zabbin da malam ke kiwo su aka sai da aka ba su. Wato ba wanda ya tsira kenan. Kare ta iyakar dai talaka wanda ka yawo ya ci aban abinci ko ba to har shi ayi kidnapping nan cikin Tureta, yanke Sokoto. Don haka bima qaddamat aydihim ne Allah ya faɗa. In a da kana tunanin laifin wani ne, laifin wani ne, laifina ne, laifinka ne, laifin shi ne, laifinki ne, laifinmu ne mu duka. Nan gaba kaɗan za mu ji yadda saƙon Allah yake jawo musiba. To ga muna ko dumu dumu a cikinsa. Sai za ku duk wanda an kai watan azumi yana ɗan da bambanci da sauran watannin. Duk wanda an kai an ɗan fi zaman lafiya, ba a ce ba a yi ba, amma bai kai ga abin da ake baya ba. Saboda me? Saboda sako yana raguwa. Kuma fa kalilan ne, kaɗan ne cikin abin da muke Allah ke kama mulki, ba duka ba. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'alayha 'ala dhahriha min dabba. Inda duk laifin da muka yi Allah zai mai da martani ya damƙe mu a kansa, to duk gaba ɗaya halaka mu. Don haka cikin abin da muke cikin 10 sai Allah ya ɗauki ɗaya ya ɗanɗana mana wani ɓangare nasa, kuma ba wai don ya azabta ba, a'a, don mu wa'azi mu dawo. Samu matsala take da ba wasu muke yau in aka ce mana an kai hari gari kaza, wani ya zauna ya zagi sojoji, wani ya zagi aiki na 'yan sanda, wani ya zagi shugaban ƙasa, wani ya ce ai gwamnan jihar mu bai ko zauna ba bare ya san abin da ake ciki, wani ya zagi wannan, wani ya zagi wancan. Shi bai tunanin me ya kwana yana yi jiya da daddare, kuma wannan abin da yake bai isa ya kawo bala'i da ƙasa ba, ko dole ne sai ta shafe shi sannan ya zan bala'in sa ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Saka lokaci yayi da za mu zargi kanmu, mu fara yi wa kanmu wa'azi, mu fara tunanin yin gyara. Ka sani abin da zaka shige daka ka kulle kai na sabon Allah yana fa iya jawo ƙasar gaba ɗaya matsala, ba gidanka ba, anguwarku ba, garin ku ba, duk ƙasar gaba ɗaya. Saboda haka babu mafita kamar mu gyara da Allah. Allah ta'ala ce idahum yaqnatun, idan musiba ta cin musu su yanki ƙauna su ga kamar ba za a samu fita ba. Awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Basu lura ba, basu gani ba cewa Allah shi ke shimfiɗa arzikinsa ga wanda ya so, ya kuntata ga wanda ya so. Don haka lokacin da ya baka arziki ganin damar sa, haka lokacin da ya so ya talauta ka ganin damar sa. A lokacin da kake cikin musiba ganin damar sa ne, lokacin da ya so ya fidda kai ya saka cikin walwala da ni'ima kuma ganin damar sa ne. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Hakika cikin wannan akwai abin lura ga mutane waɗanda suke yin imani. Don haka ga wasu shawarwari da nasihohi da za su taimaka idan kuna cikin wahala ku fice daga cikinta, idan kuna cikin bala'i ku dawo cikin kwanciyar hankali. Fa'ati zal qurba haqqahu.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
وما آتيتم.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Fa'ati zal qurba haqqa. Don haka don tun kuɗe musiba da jawo alkhairi, fa'ati zal qurba haqqahu, na kusa ka bashi alhakinsa.
Ba wanda ya cancanci ka bashi alhakinsa kamar iyayenka da suka haife ka, sai ƴaƴanka da ka haife su, sai matanka da ka aje su wanda ɗiyan jama'a ne ka ɗauko amana ka aje gidanka. To daga nan adnaka adnaka, sai maƙauci, sai ɗan uwa na kusa, wa haka za wa haka, sai wanda a ƙarƙashin kulawarka, sai wanda kake shugabanta da sauransu. To kowa ka bashi haƙƙinsa. Idan kai wannan zaka samu alheri daga wurin Ubangiji. Wal miskina wa ibn as-sabil, miskin mara motsi shine miskin, alladhi asabatu maskana wa sukun, wanda baya iya motsawa saboda talauci, shi ma ka bashi haƙƙinsa. Wa ibn as-sabil, dan hanya wanda guzuri yanke masa, shi ma a bashi haƙƙinsa. Allah ce zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah. Ba waɗannan da muka ambata shine alkhairi ga waɗanda suka yi domin Allah. Ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu rabauta. Kaga nan Allah madaukakin sarki yana maganan alfi'lul muta'addi, alkhairul muta'addi, ghairun naf'il qasir. Idan yanzu liman ya tafi Makka yayi umra, wa ya amfana da umrar? Wa zai samu ladar? Amma in ya karanta tafsirin alqur'ani ya karantar da mutane, wa zai karu? Jama'a. Wannan shine bambanci annaful qasir da almutaaddi. Annaful qasir shine abin da ya shafe ka kai kai kadai. Almutaaddi shine wanda wani zai karu da kai. Sai yanzu alhajin unguwarku ya dunkule kuɗin sa miliyan 5 da shi da matarsa da ƴaƴansa biyu suka tafi Makka suka yi umra, wa wannan ibadar ta amfana? Amma miliyan 5 ɗin nan inda ya kasa su 50 naira 100,000, ya ce a bi maƙwabtansa gida 50 ko ina 100,000. Yanzu annaful qasir ne ko muta'addi? Muta'addi ne. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi magana annaful muta'addi a nan, sai ba shi fuska. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil, take zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah. Idan kayi wannan aiki don neman yarda Allah, to alkhairi ne gare ka. Amma kaddara ba don Allah yayi ba, shi ko alheri ne ga waɗanda aka ba. Ko ba haka ba? Ya raba miliyan ɗinsa 5 gida 50, naira 100,000 ya raba. Amma fa abin da yake so a ce kai Alhaji wani masha Allah, Alhaji wani akwai tausayi, akwai taimakon jama'a. To amma duk da haka dai alheri. Kuma 100,000 nan labudda sai an sai abinci an ci an ƙoshi an bauta ma Allah. 100,000 nan labudda sai wani ya yi rashin lafiya an saya masa magani. 100,000 nan labudda sai wani ya yi sutura, suturar da zai fuskanci gabas ya yi sallah da ita. 100,000 nan Allah ya sa alkhairan da za su saba cikin ta. Amma dai khairul liman lil mu'ta, amma shi mu'ti alkhairin sa shine lil ladina yuriduna wajha Allah, wanda shi yayi don Allah. To a nan Allah ta'ala zai quantifying aikinka da quality na niyyarka. Da haka mai miliyan 5 ɗin nan zai yana da makauci bawan Allah, wataƙila ma malami ne, sai shi kuma aka taimake shi aka masa sadakar 20,000, yana da buƙata da su. Matarsa yanzu yanzu ta game masa magana cewa to fa geron kununmu fa ya ƙare. Shi ko sai ga 20,000 ɗin nan lallai maƙocinsa wane yanzu tsakanin abincin azumi da tufan sallah ko isassa ba su yi, haƙuri ya kai mashi. To kaga in aka diba ta kwantiti da 20,000 da miliyan 5 nawa suka fi yawa? To amma an koma ta fuskar niyya, da wancan da ya yi don ayaba da wannan da ya yi don niyyar taimako, wanne ya fi? To sai Allah ya auna wannan da wannan a lahira da shi zai ba da sakamako. Zaka Allah kaɗai ya san mai tsira. Amma babban dalilin tsira shine tsarkin zuciya, shine ma'anar lillazina yuriduna wajha Allah. Kaga nan sai aka yi maganar fuskar Allah, ma'ana wanda ke sai haɗu da Allah. Domin Allah ya faɗa mana za mu ga fuskar sa, ba ya faɗa mana gaba za mu gaishe. To da ka inda ka ji an ce yuriduna wajha Allah, yuriduna wajhahu, to abin da ake nufi waɗanda kullum fatar su su gamu da Allah ranar alkiyama.
Kuma kusan kowa ma zai gamu da Allah, sai dai wani zai gamu da Allah amma cikin tashin hankali. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuma. Kowa sai ya magana da Allah gaba da gaba, ba wani mai kafinta. Allah ba wani yaren da baka ji zai ba, yaren da ka iya zai maka, ga ka gashi. To amma wani ganin tashin hankali ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wasu, ya ce la yanzuru Allahu ilaihim yawm al-qiyamah wa la yukallimuhum wa lahum azabun alim. Allah bai kallon su, bai magana da su. Wai ma'ana bai musu magana da za su ji daɗi, bai musu magana da za ta kwantar da hankalinsu da natsar da su. Amma kowa sai Allah ya magana da shi. Wani a yi masa hisaban yasiran, wani a yi masa hisaban asiran. Annabi sallallahu alaihi ya bayyana mana ma'anar hisaban yasiran, ya ce huwa al-ard, innama dhalika al-ard. Kama a yi maka hisabi na shekaru. So da 2015 zuwa 2019, ni kai sai ka ce Allah a lokacin ni SA ne na mai girma gwamnan jiha. Sai ce to ka ba da shawara? Ce eh, cikin na cikin shawarwarin da na ba, sai kai maza maza ka kawo shawarwari guda uku masu kyau da ka bayar, duk an gama da shekara 4 ne. Akwai hisabun yasiran da ya kai wannan. Da yawa dukan buga misalin wannan da masu odar kaya daga ƙasashen waje. Ka ci ko tireloli guda bakwai da hada-haja, ga 'yan kwastam sun tare, kai kuma daman ka shigo gabansu da motarka, kana fitowa ko da kaddiba shi kwamandan 'yan kwastam ɗin gaba ɗai babbar ɗiyarka da jami'a ya karɓi aure yanzu haka. Mataimakinsa kuma shi ko ɗan ɗan babban abokinka ne, duk inda an kai to gidan kai kai musu ɗinkin sallah. Sauran ƙananan suna iya hana kauce. Ina ji abin da ɗaya za ce to me ka ɗauko, suka ce eh ai batur ne muka ɗauko da maganin sauro, sai suka shi kenan. To ranka da Allah ya kiyaye. An yi hisabi amma ya siran ko? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lokacin hisaba ya halaka. Kowa an kai makwankwanto hisabi wallahi sai ya halaka. Don haka hisaban yasiran shine Allah ya ji ka sama sama. Shi kala rawi Allah ya ji kansa. Lokacin Abacha ne yana zolayar gwamnatin Abacha. Sai aka ce kai daga ina ka fito? Ka ce Najeriya. A wani lokaci kana zamanin Abacha sai wuce aljanna ka gama shan wahalar ka tun duniya. Shi bai san za a yi wasu abacoci wanda gara mulki Abacha so 10 da abin da ya biyo baya ba. Sai Allah ya ce wa ma ataitum min riba, duk abin da kuka bayar na neman ƙari. Riba iri biyu ce, akwai riba ta haram, akwai riba ta halal. Kun taɓa jin wannan? Riba ta halal da riba ta haram. Ribal bai ga ciniki, neman ƙari ga kuɗi, to wannan ita ce riba ta haram. Ga 10,000 in ka tashi ka kawo 11, riba ce kuma haram ce. Haka ne ko ba? To akwai riba ta kyauta, ita ba hauke ke ce mabuci, ɗegiya buci ta ko? Ba ta kuce ɗegiya yake cewa ɗegiya. Abinda ɗegiya, in mun yi tuwon masara yau mu kai gidan makwauta, su kuɗin sai na dawa su aiko mana. Sai suke ta ɗegiya buki ce, in ka kwana biyu kana kai ba a aiko maka ba za ka daina. Don damun wannan ba kyauta ba ce ta hakika ne. Ba ni in ba ka ɗanɗana nau'in ɗanɗana naka. Idan an yi farfesun kaji gidana, to kai ko ƙila kayan ciki an ka, su ne kayan ciki an kai. Za ka sai aika mano kai maka wani shi kike maɗigiya. To akwai buki wanda ga hakikanin shi al'ada ce mai kyau. Yaro saurayi zai yi aure, duk zuri'a gidansu kowa sai ya kawo wani abu. To shi ma radda duk wani zai aure shi ma sai ya ba da nashi. Da muna cewa ajo, eh kaɗan ana busa hitilar ruwa, A kwana 7 ana ajo, kowa ya kawo nashi. Don haka idan saurayi ya yi aure, to duk tsawon shekarar ya riga ya samu jari, hakikani ma jari ne yake. To har yanzu akwai wannan. Idan aka yi ma mutum haihuwa, ka ɗauki 5,000 ka bashi. Ma dai mata sun fi mai wannan. Dubu galibi muna yi ne don taimako, amma su har yanzu suna yi don buki. To shine ribar buki kenan, ribar taimako, ribar kyauta. Ka bayar amma don a maidan maka. Don haka lokacin da mace ta ɗauki turmin atamfa na 3,000 da kayan jarirai na 2,000, ta haɗa 5,000 kenan, ta kai lokacin haihuwa. To ita kuma wannan in ta haihu, abin take tsammani ta kawo mata 5,000 da ƙari. Za ka in ta haihu ba ta bayar ba ko ta ba da ƙasa da haka, wasu ba ma magana suke, ba su da hillanci, wasu ba su da kara, ba su katsinanci. Kusan Katsina sun ce wasu ne ɗakin ka ko kara ne ko kara, kara ne ko ɗakin kara. To wani bai da kara. Za ka akwai wanda ke ba da buki a maidan mata. Ta yi buki, sai wannan ta kai mata 20,000. To da bikin wannan ya taso, za ta aurar da ɗiyarta, sai ta aiko 10,000, ta ce a maidan mata, in ba ta son buki da ni ta bari. Ko ma'ana yanzu labudda 25 za ta bani. Ni ko in wata ta samu in kai 30, kullum ƙari ake yi. In ba ta son buki da ni ta bari. Amma ba haram ba ne. Saboda ne saboda mutum bai mutuwa a zo a ce ana bin shi buki, ko an taɓa yi. Don Allah mai wayan ne ya ɗauki abinci ya kashe, yana damun mu da yawa. Wayar kai baka ganta ba, tana kusa da wurin. Mun sha faɗi, duk wanda bai iya sa flight mode bai daina sa recording, kuna katse mana karatu. To shine sai Allah ta'ala ce wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Duk abin da kuka bayar kuna biki don a ba ku ƙari a cikin kuɗin mutane, to a wurin Allah baya ƙaruwa. Wa ma ataytum min zakatin, abin da kuka bayar da sadaka shine zakatin amin, turiduna wajha Allah, kuna neman yarda Allah, kuna son ganin fuskar Allah, fa ulaika humul mud'ifun, waɗannan su ne waɗanda ake ninnin kama. Innal ladina yunfiquna amwalahum, alladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a wajh ibtigha'a mardati Allah wa tathbitan min anfusihim, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, مثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل الله بما تعملون بصير. مثال mai ɗaukar kuɗinsa ya bayar don neman yarda Allah, to shine misalin manomin da aka yi damana ta yi sosai albarka, idan ma ba a kwarara ruwa da yawa ko yayyafi ya ishe ta, sai ya noma abinci ya samu ninkin ba ne. Haka wata ayar Allah ta'ala ya kwatanta da sumbula, kamar sali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kamar manomi in ya jefa ƙwaya guda ta fitar da zangarniya ɗaya, zangarniyar nan ta fitar da zangarniya bakwai kai, ambatat sab'a sanabil, zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya ƙwaya 100 take fitowa. Ko nan misali ne Allah ya bar don ne domin zangarniya ta fi ƙwaya 100. Ka ɗauki zangarniyar gero misali, kowace guda ta fi ƙwaya 100. To amma ƙwaya guda na iya tashi, tana tashi sai ta reshe bakwai. Bakwai ɗin ko ce zangarniya in ka tara su ya fi 1000. Sai Allah ta'ala ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninnin kama wanda. Don haka in ka bayar dumbuki a ƙara maka baka da lada, amma ka kyautata. Amma in kai da kyakkyawar niyya ta taimako, to kana da lada. Don haka lokacin da abokinku zai yi aure, kuka buga ɗan katin nan da ake rabawa, aka ce kowa ya kawo nashi. Kar ka kawo da nufi in za ka yi aure ya dawo maka, da yana yawa ka yi auren baya ma Najeriya, yana ya ka yi auren baya da lafiya na kwanci asibiti, ba a maganar biki ko ana yi, yana ya ka yi auren ya mutu, ko duk ba ta yi wa. So yi masa don taimako, wannan niyyar ta cewa ka taimaka masa, tunda wannan 2,000 da za ku tattara Ko 1,500 biyar, gwargwadon ƙarfin samarin. Wasu ma na haɗa 5,000 biyar, wasu 10,000 10,000. To wannan in ya tara suka ga za su taimaka masa finishin gidansa, haɗa letensa, biyan kuɗin sa amarya lalle, biyan kuɗin biki, shirya liyafa, tara jama'a, karɓar baƙi, biyan kuɗin rikodin, ga sunan ga sunan da sauransu. Wataƙila ma da ɗan shirin da za a yi na ɗauko mai wa'azi daga nesa. Duk wannan kuɗaɗe ne ake kashewa. To kaga abin da za ku harhaɗa miki zai taimaka mashi. Wataƙila in sun yi saura, ya ɗan kwan bakwai yana ƙunsu naman kaji yana kawo ma amarya. Kuna gyara sunnan manzo Allah yadda ya kamata. Tana gwabi tana kyawu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mana haske game da sadaka da amfaninta, inda yake cewa ma tasaddaqa ahadun bi idli tamratin min kasbin tayyibin illa akhadhaha Allah bi yaminihi, illa akhadhaha ar-Rahman. Kalma ar-Rahman annabi ya fani, illa akhadhaha ar-Rahman bi yaminihi fayurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum faluwahu aw fasilahu hatta tasira at-tamratu a'zama min Uhud. Ina duk yana cikin Bukhari da Muslim da lafuzza daban-daban. Manzo Allah ce ba wanda zai yi sadaka daga halal. Ka ji fa nan matsalar ce. Ana so in za ka yi sadaka ka yi daga halal, ka yi daga albashinka. Ko shi kan ka san kana tsare aiki. In ba ka tsare aiki, albashin naka ma shubha ne. Ko kuma daga aikin ƙarfin jikinka ko kwakwalwarka da basirarka. Akwai masu aiki da ƙwaƙwalwa ko? Kamar injiniyoyi masu zane da gwadin aiki, shugaban makanikai in ya zo ya gwadi yadda ake, wani lokaci malami ma zai fassara a biya shi, ko ya yi wani analysis ko wani research a ba shi research grant. To abin da dai ka san halal ne, ko kuma saye da sayarwa. Fili ne ka saya 300,000 shekara 10 da suka wuce, ka sa shi kasuwa yanzu sai ka sayar miliyan 5. Kun san shi fili duk duniya baya ja baya, sai dai ya ƙara albarka. Akan ɗan samu ɗan lokaci da mutane ba su da kuɗi, ko ka sallama ba mai biya, amma dai shi kullum daraja yake. Saboda ne? Saboda Allah ta'ala ce wa baraka fiha. Da haka barakatun muhaqqaqa. Allah ya yi albarka ga ƙasa da fili da abin da aka gina kan fili, kullum daraja ne. Shi yasa in kana da maraya ƙarami ne kuɗi, daga cikin abin da yake dace ka sai masa shine sai mashi ƙasa, gona, fili, ginannen gida. Lokacin da zai girma, idan 400,000 ne, lokacin da zai girma zai yi su kama miliyan. Kaga ya fi ka aje su banki ana cire maka kuɗin haraji, kuɗin tara, a cire VAT, a cire waye levy, a cire waye, a cire waye, da kuɗin alert, menene SMS tax da sauransu. Sannan kuma shekara ce ka cire zakka, kafin ya girma kuɗi sun lalace. Abin da ya kamata ka raya ta hanyar sayan abubuwa daga cikin kuma akwai sayan fili. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai yi sadaka daga halal face sai Allah ya karɓi sadakan nan, take Ubangiji mai rahama ya karɓi sadakan nan da hannunsa na dama. Kuma muka ce wakilta yadaihi yamin, duk hannayen Allah guda biyu dama ne, shi bai da hagu, kai adda dama da hagu, sai Allah duk hannayensa dama ne. To sai Allah ya karɓi sadakan nan da damansa. To za Allah ce fa yurabbiha li sahibiha, sai Allah ya yi rainonta ma mai ita. Yau in zaka sa hannun jari kana neman kamfanin da adda babban jari ko? Sai yau kamfanin Allah ka sa kuɗi. Kaka Allah da kansa ke juya kuɗin, ba wani ke juya ba. Fa yurabbiha li sahibiha, manzo Allah yake kama yurabbi ahadukum faluwahu aw fasilahu, kamar da ɗayan ku ke rainon ɗan kwikwiyon dabba in ya saya, ya rinka kula, ya bashi kasari, ya bashi harawa, ya bashi abin nan ciyawa da sauransu.
Yanzu Allah ce hatta tasira tamratu misla Uhud, har kai a'zama min Uhud, har sai ƙwayar dabino ɗaya ta fi girman dutsen Uhud saboda renon da Allah ya sai sa babu abin da ke sadaka ba. Duk cikin ayyuka ba abin da ka bi fushin Allah kamar ta. Kai ma Allah laifi kuma Allah ya kace ka, zai maka wata babbar hukuma, sai baka ba sani ba, sai ka je kai sadaka, sai Allah ya wuce, sai ya fasa yin abin da ya maka ya ne. Da haka sadaka, musamman idan sadaka ce ta ɓoye, da sadakar fili ladarta daban, sadakar ɓoye ladarta daban. Sadakar ɓoye ita ce wadda daga kai sai wanda ka bayi sai. Kai wasu sun iya sadaka ta yadda duk da wanda an ka ba ɗin bai san wanda ya bashi. Zainul Abidin Ali ibn Hussein radiyallahu ta'ala anhu, dan Sayyidina Hussein ne, jikan Sayyidina Ali. A wurin wasu ƴan Shi'a yana cikin imamai, amma ƴan sha biyu inda suka yawa a duniya yau, Iran da ƴan goyon bayanta, to ba su ma yadda da shi ba. A'a, Zainul Abidin yana cikin imam. Bayan sa ne aka fara samun saɓani. Shi ne farkon wanda ma ƴan Shi'a suka fara wa tawaye, bayan sun ingiza shi a kashe shi, bayan da suka yi baban sa Hussein. A Zainul Abidin lokacin da ya mutu aka zo masa wanka, daga kanta duk ta cika bansa. Ba a gano dalili ba sai da wasu gidaje suka fara tsuwa. Gida 100 yake ba abinci, duk ba su sani. Sai tsakiyar dare ya ɗauki buhu ga bayansa ya je ya jefa musu ya tafiya. In ya kwatanta yanzu kwana kaza yanzu ya isa karewa, ya koma ɗauko wani ya jefa musu. Ba su san bai kawo musu ba. Allah ya ji kan wani babanmu, tunda alheri ne ina faɗi sunansa ai ba laifi ba ne, magajin malam. Sai mutum ya yi tafiya, magajin malam ya ɗauki buhun gero da na shinkafa ya kai gidansa ya ce gashi nan wani ya ce a kawo. Lokacin ba waya, sai ka dawo gida a ce ai abincin da ka aiko mana, ce ni wallahi ni bai aiko abinci ba. Sai a hankali wasu suka fara gane ɗabi'ar magajin malam. Allah ya gafarta masa. Yana da alherai iri-iri waɗanda muke fatan mai koyi. Iyayenmu magabata sun fi mu irin wannan ayyuka na alkhairi, sun fi mu kuma sha'awar su yi don Allah. Mu yau komai muka yi mun fi son mu gwadi duniya ta. To abin da kai a ɓoye shi ko sadakar ɓoye ladarta daban da wanda kai bayyana. Shi yasa ke dai in ya bai iya raba ka da sadaka, don akwai wanda shi sadaka ɗabi'a sa ce. Allah ya sa shi abinsa ga hannunsa bai iya bari. To in shedan ya ga bai iya hana ka, to duk wanda kai a sarki sai ya murguɗa bakin ka sai ka faɗa ma wani, don dai a ciro shi da lada ɓoye a bai da shi ladan bayyane, akalla da ya rage haske. In baka rasa duka ba dai ka dai rage. Kaga wani zai yi aikin lada ɓoye ko, amma sai da kuma yana faɗi. To da ka faɗi sai a ciro shi daga fayil ɗin a sarki a mai da shi fayil ɗin bayyane, kaga lada ta ragu. Amma a cikin min riba liyarbu fi amwalina, duk abin da kuka bayar kuna neman ya karu cikin kuɗin mutane, kuna buki da shi, fala yarbu inda Allah, wurin Allah wannan baya karuwa. Don haka in kayi ma ba za a ninninka ba kashe da ake ninninka sadaka ba. Wa ma atitum min zakati, abin da kuka bayar na zakka na sadaka, turiduna wajha Allah, kuna neman yadda Allah, fa ulaika humul mutifun, waɗanda su ne waɗanda ke rinɓin yawa za su tarar da ladar su fiye da yadda suke tunani a wurin Allah. Idan ya kasance a nan duniya, Annabi ya ba mu labarin mutumin da ɗan aiki ya bar masa kuɗinsa na aiki, lebara ne ya masa aiki na wuni ɗaya. Nawa ne jingar wuni a yanzu na lebara? 1,000, wani wuri 1,200 ko? To sai ya tafi bai karɓa ba. Mutumin ne ya rinƙa renon kuɗin da sai da suka zamo garke babba na dabbobi. Ranar da ya zo ya ce, ka tuna lokacin da na zo na maka aiki baka biya ni ba? Ya ce, wai na yi arziki tun sannan neman ka nake yi. Kaga garken nan duk naka ne. Ce, a'a wane, to Allah ban da zolaya, ni jingata 1,200 za ka bani. Ce, wallahi a'a, Wannan 2,200 su suka haifi wannan. Shi ko da yake yana jin kila ba gobiri ne. Gaba ɗaya tafi da su, ko iri ya ce ku ɗauki guda biyar ko guda bakwai. A'a, ba gobiri sai ya ce duk ya gargada abin ya tafi da su gaba ɗaya. Ka san mai lafiya ne sai ya bada wani abu ko? Wani yi son kai? To kaji ba gobiri ya kare. To idan ya zama ɗan adam zai yi renon ₦2,200 ta zangarken dabbobi ne kake zato ga renon Ubangiji? Da a ƙauyukanmu idan aka haifi yaro sai kakashi ta bashi kaza. Wannan kazar wasa-wasa da ta kyankyashe 'ya'ya, ka san tana yin 8, 10, har sha wani abu ko? To nan take sai ga an sai da ita da 'ya'yanta, an sai ɗan akuya ko an sai 'ya akuya ta burguma. Kafin ka ce me wannan 'yan shekaru kaɗan, yaro kafin ya fara zuwa kiwo dai har an sai masa nagge. Haka Fulani suke. Za ka sai yaro ya tara garke da ni da akuya, sai da sori da kaza, ita ce asali. To idan ya zan ɗan adam yana iya mai da kaza ta koma garken shanu, ya kake zato ga renon Ubangiji? Allahu allazi khalaqakum.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allahu allazi khalaqakum. Allah shine wanda ya halicce ku. Thumma razaqakum, sannan ya arzuta. Kaga lokacin da za a haife ka komai ba kada, tumbur ake haifuwarka. Ko akwai wanda ya zo da dunkulin zinari a hannunsa ya buɗe ya ce mu iyaye gashi nan ku je ku canza ku kula da ni, akwai shi? Thumma razaqakum, daga baya sai ba ku arziki. Zaka duk da wandon da za a sa maka baka tore shi ba, isko shi kai duniya. Sannan kai ne a hankali za ka fara girma ka mallaki naka. Wasa wasa sai ya zan ka ɗaukaka ka bunƙasa, duk arzikin Allah ne. Shi yasa ba a son mutum ya yi fargaban talauci, domin Allah shine mai bayarwa. Kar ka taɓa ɗaukar wai halin da kake ciki zai dawwama. Halin da kake ciki akwai wanda ya zauna cikinsa shekara 40 amma ya fita ya je gaba. Akwai wanda ya zauna cikinsa shekara 4, wani wata 4 zai, wani fit zai wuce wurin. Domin arzikin Ubangiji kamar haƙo yake, katsa ne yake zuwa. Sai kaga kawai Allah ya buɗe maka ƙofofin arziki, duk inda ka dafa sai kaga arziki ya samu. To kowa bai mutuwa sai ya haɗa arzikinsa duka. To haka a daina gaggawa. Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku. Thumma razaqakum, sannan ya baku arziki. Thumma yumitukum thumma yuhyikum, sannan shi ke kashe ku kuma shi ke rayar da ku. Hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay? Shi waɗannan shuraka waɗanda kuke haɗa su da Allah, akwai mai yin haka? Babu. Akwai mai halitta banda Allah? Akwai mai bada arziki banda Allah? Akwai mai rayarwa banda Allah? Akwai mai kashewa banda Allah? Babu. Subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Sarki ya tabbatar ma Allah kuma ya ɗaukaka daga abin da kuke masa shirka da shi. Kuna cana da abokan tarayya, ba ya da su. Zahara al-fasadu fil barri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
ظهر الفساد في البر والبحر. Allah yake barna ta bayyana akan tudu, kuma barna ta bayyana a cikin teku, bima kasabat aidin nas, da abinda hannayen mutane suka aikata. Alfasad shine gurbata abu.
Idan kana da lafiya, ciwo ya zo, ka samu fasad. Idan kana tsaye kyam sai kafa ka ta kare, ka samu fasad. Idan kana da wadata da arziki, kana cin mai daɗi, sai kariyar arziki ta zo, ka samu fasad. Idan ana cikin natsuwa da aminci da kwanciyar hankali, mutane na walwala, tsoro ya shigo, an samu fasad. Shi yasa Allah ya kira 'yan fashi mufsiduna fil ard, ya ce yas'auna fil ardi fasadan, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu. Hiraba, masu faɗa da Allah da manzo, duk wanda ke tare bayan Allah a daji ko ya tarar da su cikin gidaje ya tsoratar da su, da Allah da manzo yake faɗa. Shi yasa bai taɓa albarka. Sai ce wa yas'auna fil ardi fasadan, suna watsa barna a cikin ƙasa, suna tafiya cikin ƙasa da barna. Sakamakon su an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Hukunci huɗu ne alƙali ya diba wani ya fi dacewa da su. A yuqattalu, a karkace su. Don haka duk wanda yake fashi an yadda a yi dokar kashe shi. Aw yusallabu, ko a gicciye su, gicciyewa kashi ne da ƙari. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yi masu yankan hannu da kafa ta saɓani, a yanke hannun dama da kafa hagu. Aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su idan abin nasu bai yi kamari ba. Misali, mutumin da ya tare mutane, ya tsoratar da su, ya anshi kuɗi, amma babu tabbaci ya taɓa kashe kowa, to irin wannan ana iya tsare shi. Yunfaw min al-ardi, malamai sun mayar da shi ɗauri, saboda in ka kore shi wani gari a yanzu zai iya zuwa ya gurɓata wani garin kuma. Sai malamai suka ce to a tsare, muradi dai a raba shi da jama'a. A da yan ce an kore ka bala'i ya ce ma, saboda me? Saboda duk inda ka je a matsayin bako ba a yarda da kai. Sannan barin gari ma kafin ka cimma wani gari wata tana ce. Amma a yau ba haka ba ne. Mutum in yana Sakkwato ka kore shi kace ya koma Kano, ila ma kakarsa ta yanke saka, sai ya tare ka bayan kaso kulli yana ƙasa. Don haka sai suka ce to hukuncin ɗauri. Don haka kowane hukunci ana iya yi ma mai hiraba. Sai Allah ta'ala ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri, barna ta bayyana akan tudu, ta bayyana a cikin teku, bima kasabat aydin nas, saboda abin da hannayen mutane ke aikatawa. Wannan babbar alama ce ta hatsari, ko babbar manuniya ce ta hatsarin zunubi. Duk lokacin da muke saba ma Allah, muna gurɓata yanayi ne. Fil barri wal bahri, akan tudu bala'o'in da ke faruwa zunuban mutane ke kawowa, a cikin teku ma haka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan fajiri ya mutu, istaraha minhu al-ibadu wal biladu wash shajaru wad dawabu. Bayan Allah za su huta da ya mutu, gari zai huta, ‘yan adam za abin nan dabbobi, itatuwa za su huta, dabbobi za su huta. Wannan ya nuna ɓarnar da ɗan adam ke yi ba wai ɗan adam da take shafuwa ba, har da bi'a tana canzawa. Zunubin muna iya kawo gurɓatar teku ta yadda kifaye ma za su ɗanɗane wahala. Jiragen ruwa na iya hatsari su gamu da wani bala'i wanda zai kifar da su a dalilin zunubin da aka kwana na yi akan tudu. Don haka duk lokacin da muka ga abin da ba mu so, to mu fara zargin kawunan. Idan mun ga abin da ba mu so, idan mun ga abin da muke so, mu gode ma Allah. Faman ra'a khairan falyahmadillah, wa man ra'a ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsah. Saboda haka kullum muna faɗakarwa cewa tashin hankulan da ke bayyana fa akwai fa buƙatar mu tuba zuwa ga Allah. Wani zai ga kamar kana kariyar shugabanni ne. Babu wani abin kariya ga shugabanni. Idan mun kare su ne za su ba mu? Me za su yi mana? In ma akwai wata gwamnatin da ba ta iya kowa komi, kowa san gwamnatin Buhari ce, ko tana iya gwamnatin da kai ta ka da wata jiha ka je ka gana da shugaban ƙasa, amma da ƙyar kuɗin mai ɗinka zai fito, saboda gwamnatin zuhudu ce.
To kaga shi in ka ga wani yana kariyar gwamnati, musamman malami, to yana yi ne don Allah, don maslaha. Ko da ɗaya mun kariyar Buhari tun bai hau ba, tun bai da komi, lokacin da ana biyan mu da dala muna gudu muna Buharin nan dai. To yanzu ma ya hau bai iya ba mu dalar. Kuma Allah shine shaida, ba shi muke son kariya. Duk abin da muke so kullum a gano gaskiyar lamari don a yi gyara. Shi ko in mun gan shi ba faɗa mai gaskiya, in mun gan shi ba faɗa mai ga halin da al'umma take, sannan ba ba shi shawarwari na ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi. Amma ku sani, wallahi zai iya yin daidai in ba mu gyara ba. A cikin wannan tafsirin wannan aya, Alhaji Ibn Kasir ya kawo wani hadisi. Na so in zo da littafi da tafsirin nasa, ba sani ba ko zan tuna hadisin da yake nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi yayi sahau a cikin sallah saboda laifin wani. Yace wannan babban manuniya ce da cewa shugaba yana iya baton hanya idan talaka suka yi abin da bai dace ba. To don haka mu zauna muna tattaka gwamnati da abin da ta yi, mu ba mu ga wata fa'ida gare shi ba. Mun fi kowa sanin kurakuran wannan gwamnati, ko ba haka ba? Amma muna mu faɗa muku gaskiya ku gyara, su kuma in mun gansu mu faɗa musu gaskiya su yi gyara. Mu ga ganin mu shi abin da zai yarda da Allah, kuma shi za mu yi, ko ba ku so? Amma in muna sha ku yi ta mana kabbarori, sai mu ɓaci duk wanda mun ga dama, ko ba haka ba? Ba shi ne muradi. Muradi mu faɗa muku gaskiya tsakanin da Allah. Wannan kujerar da kun ka gane ta bai zuwa Allah take wakili. Duk inda ka ga malami zaune na karanta wa mutane maganar Allah, to wani incin manzo Allah yake. Don haka kujerar babba ce ƙwarai da gaske, ko ƙaramin mutum ya hauta ya kamata shi ya ji tsoron Allah, ya kamata ku kuma ku yi tsammanin ya tsaya inda Allah ya tsayar da shi, ya faɗa muku abin da kuke buƙatar sani. To da haka ƙarara gashi a cikin aya cewa barnar da muke gani tana bayyana cikin ƙasa laifukan mu ne. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, sanati liyuziqahum ba'd alladhi amil. Do Allah ya ɗanɗana musu kaɗan daga cikin abin da suka aikata, saboda da Allah zai kama mu da dukkan laifin mu da mun shiga uku. La'allahum yarji'un, ko da za su dawo. Saboda haka idan mun ga ba daidai ba, don mu tuba ne, kamar yadda muka karanta wasu ayoyi jiya. ولولا إذ جاءهم بأسنا فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم فزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون حتى إذا نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Allah ce in muka aiko manzanni mukan aiko da musiba don me? Don a gane a tuba. Falaula in ja'ahum ba'suna tadarra'u, ina ma da musiba ta zo musu sun koma ga Allah, sun kankan da kai, suka ce Allah mun tuba, ba su zargi wani ba. Allah ce walakin qasat qulubuhum, zukatan su busha suka yi. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun, shi ya ƙawata musu abin da suke aikatawa. Falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin suka manta da wa'azin da muke musu, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka ɗauki bala'in muka kawo jin daɗi, muka buɗe musu ƙofar komai. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan, sai sun shagaltu suna jin daɗi, kwatsam sai mu musu mugun kamu. Sai idza hum mublisun, sai ga su tsuru tsuru. Fa quta dabirul qawmi alladhina zalamu, sai a yanke bayan wanda suka zalunci. Walhamdulillahi rabbil alamin. Don haka ya ku yan uwa, mu zargi kawunan mu, mu yi ƙoƙarin gyara laifuffukan mu, mu sani ba mu samun kwanciyar hankali da ni'ima da jin daɗi sai lokacin da muka aiwatar da shari'a Allah a cikin kawunan mu. Ya Allah, kai muna gaban katar, Allah ka dora mu kan sawaba, Allah ka rufa asirin mu duniya da lahira, ka sa mu ƙarshe mai kyau, ka saukar da aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasa, ka kawar da fitina da tashin hankali da gare ta, ka karɓi ibadar da muke a cikin wannan wata, ka sa mu cikin wanda kake gafarta ma. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Afwan, akwai wanda ya aiko takarda yana roƙon al'umma ta yi musu addu'a. Yace yau 21 ga watan 5, yau kenan ko, an zo an sace wani kawun su yau da safe. Yace dattijo ne sosai kuma yana da kimanin shekaru 100 a nan Gwiwa Locust. Zaka yana roƙon al'umma Ka yi ma wannan bawan Allah addu'a. Allah ka aminta da shi duk inda yake. Allah, duk wanda ire-irensa a cikin wannan ƙasa ta baka kuɓutar da su daga halin da suke ciki. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.